Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 22. Falonsa ya shiga, da hannu ɗaya ya cire kayan jikinsa. Faffaɗan ƙirjinsa ya bayyana, ƙwanjin jikinsa duk ya fito cikakken namiji. Sai ga karensa ya zo da gudu yana kaɗa masa bindi, shi kuma bai kula shi ba, ya nufi wata ƙofa ya buɗe, ya shiga harabar gidan da ke can ciki. Kwantawa ya yi saman tiles, ya shafa ƙasa a ƙirjinsa, ya ware hannayensa ya limshe ido, ruwan sama yana dukansa. Nawwara. Sai da na tabbatar ba sa hango ni sannan na haɗa da gudu ina tunanin su da bakan da na yi. Da yanzu ya gane ya zan yi kenan. Gaskiya ina da wauta sosai. Ni me ya kai ni ma wannan maganar? Kamun na isa gida komai nawa ya jiƙe saboda ruwan da ake sosai. Inna ma ta yi mamakin gani na cikin ruwan. A bakin ƙofa na tsaya na cire tufafina sannan na saka wasu. Su kuma na raɓa su a gefen ƙofar har ruwan ya ɗauke. Wayata ma ruwa ya shiga ciki sai dai bata yi komai ba. Saman kujera na zauna sai Nur ya zo kusa da ni ya zauna ya jingina kansa da jikina. Momi, ki ara min wayar ki na yi game. A'a, kai ba ka da aiki sai game? Momi, dan Allah. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ni kuma na hana shi domin wayar babu caji sosai a ciki. Sosai na mai da hankali na kan Sakina wadda ke tara hazal ɗin sira da za su yi gasa a kai. Inna kuma ta ɗauko Ƙur'ani tana karatu. Inna, ki min addu'a Allah ya sa na yi ta ɗaya. Cewar Sakina ganin Inna tana addu'a bayan ta gama karatun Ƙur'anin. Yaushe ne ma? Gobe ne. Gobe kuma? Eh, dama kwana 2 aka ba mu ai. To Allah ya bada sa'a. Na faɗa tare da fita waje don yin alwalar sallar la'asar. Bayan na gama sallah ne Inna take tambaya ta ya aikin, na amsa mata da alhamdulillahi. Sannan na ɗauki wayata na kira Bilal. Sai ta saka min user busy. Haka ne ta yi har 5 na yamma amma ba ta shiga. Hakan ya sa na fahimci cewar ya saka namba ta ne a blacklist. Amma me na masa har haka ne? Ko dai fushi yake da ni? Sallama muka ji da baƙuwan murya. Duk ƙoƙarin da na riƙe Nur amma sai ya ci tara domin tuni ya kai bakin ƙofa shi da Jamila. Dama rige-rige suke gurin amsa sallama ko leƙe a ga wane ne. Nawwara na nan? Na ji kamar muryar da na sani. Hakan ya sa na yi wuf na fita waje. Rabu ce sanye da gown ta ɗora rigar sanyi sama, fuskar ta ɗauke da murmushi kamar kullum. Sai dai ba ni take kallo ba, Nur take kallo cike da burgewa. Hakan ya sa na mai da shi bayana, sai ta kalle ni tana ci gaba da faɗaɗa murmushinta. Kamin ta matsa jikin ƙofar gidanmu ta ce, "Bismillah." Sai ga wasu maza su biyu suna ta shigowa da kayan abinci da kuma manyan akwatuna guda uku suka ɗora a saman barandar ɗakin Inna. Ni dai kallo kawai na bi su da shi har suka gama. Ganin ta juya za ta fita ya sa na ce, "Wa ya ce a kawo wannan?" Ke ma kin sani ai. Dan Allah ki koma da kayan nan. Ni ba zan iya ba, amma za ki iya maidawa da kanki. Inna da ke tsaye bayana ta ce, "Malama, je ki abinki, mun gode kin ji?" Ni ma na gode mama. Yaro kyakkyawa, sai an jima ko? Nur ya ɗaga mata hannu yana murmushi wanda ya fitar da dimple ɗinsa. Oke anti, mun gode. Ji ne kamar na bige masa baki. Bayan ta fice Inna ta kalle ni ta ce, "Ba a maka alkhairi ka maida ko yaya yake Nawwara. Idan ma har kina jin ba za ki iya amfani da abin da ya baki ba, za ki iya kyautarwa. Kuma idan har kika ci gaba da nuna baki son abin hannunsa, ba za ki karɓa ba, hakan yana nufin har yanzu kina son sa. Amma idan har kika karɓa, kika manta da komai, kika nuna masa babu komai, hakan zai kiɗimar da shi. Domin zai gane cewa yanzu kina mu'amala ne da shi kawai ba ta so ba. Amma ai kamar ina son sa ne idan na karɓa ko? Ba daga nan take ba. Sakina ce ta je ta buɗe akwatin tana dubawa. Babu komai a ciki sai tufafi da abaya da kuma gowns, sai atamfa da lace waɗanda ba a ɗinka ba. Amma gaskiya ba za a mai da waɗannan kayan ba. Ai ba mu muka ce ya kawo ba. Gaskiya mun ci banza. Cewar Sakina tana gwada wasu tufafin a jikinta. Wallahi anti ko ba za ki aure shi ba, to ki tatsi banza ko za ki rage. Ni dai ban kula ta ba balle banzan zancenta. Haka na zauna cikin rashin daɗin rai saboda har dare Bilal bai kira ni ba, kuma na tura masa saƙo bai maido min da amsa ba. Bayan na yi sallar isha, DPO ya zo gidanmu. Ya mana wasu tambayoyi ni da Inna, sannan ya faɗa mana ya shigar da ƙara kotu. Kuma ƙarshen watan nan ne za a fara zaman kotun. Hakan ya faranta min rai sosai, don har na sake zuciyata ta washe. Washe gari ba mu karya da abin da muka saba karyawa ba, saboda indomi da aka kawo mana. Ita Sakina ta dafa suka ci ita da Jamila da Nur. Shi kan har da tsalle yake yana direwa ƙasa yana jin daɗi sun ci indomi.
Inna kan kunu ta sha kamar kullum, ni ma shi na sha. Dan ba na son ko warin indomi na ji, balle kuma na kalle ta har da kai ga naci. Bayan sun wuce makaranta, ni kuma na soma gyaran gida. Sai da na gama sannan na je na samo mai ruwa ya zuba mana jarka shida. Inna ta bashi 150, sannan na zuba na shiga wanka. Ina cikin ban ɗaki na ji sallamar Baba Suleiman da Baba Ɗahiru, wato ƙanin mahaifina da kuma yayansa. Sai dai ga dukkanin alamu ba su kaɗai ba ne, domin hayaniya ta yi yawa. Ko da na fito, inna ta shimfiɗa musu tabarma suna zaune, ciki har da abokin baba wanda ya sama masa aiki a Abuja da kuma Alhaji Bashir Makama, wato mahaifin Jibril, da wani dattijo a tare da su. Na ji daɗin da Allah ya sa na shiga wanka da hijabi, da fitowa ta yi min wuya. Ƙarasawa ne na durƙusa har ƙasa na gaishe su, sannan na wuce ɗakinmu, zuciyata cike da maganganu kala-kala. Ina cikin saka tufafi inna ta kira ni, hakan ya sa na yi hanzarin saka kayana, na saka wani hijabin, na fito na zauna a kusa da ita. Nawara, kin gane ni? Na ɗago na kalli Alhaji Bashir wanda ya yi magana, sannan na ɗaga masa kai. Zuwa ne na baki haƙuri akan abin da muka miki. Haƙiƙa ba mu kyauta ba. Na sani, amma dan Allah dan darajar iyayenki ki yafe mana. Wallahi har ga Allah Jibril ya canza, kuma ya yi nadama. Bai san na zo nan ba, ba kuma shi ya turo ni ba, kuma ba na son ya san na zo. Na yi niyyar yin hakan tuntuni, amma kunya da nauyinki ya sa na kasa yi. Yanzu ma sai da na biyo ta ɓangaren babanninki suka ƙarfafa min gwiwa sannan na samu na ƙaraso. Ki dubi girman Allah, ke da mahaifiyarki ku yi haƙuri da abin da muka muku. Ba fa kai kai ba, cewar Baba Ɗahiru, sai ya amsa masa da, ai ɗana ne, don haka kamar ni ne nai. Ni dai ban ce komai ba, banda hawaye babu abin da nake. Inna ce kawai take amsa masa, shi ɗin ma sai da Baba Suleiman suka saka baki. Daga ƙarshe ya mana gaisuwar rashin baba, sai kuma ya tambayi Nur. Sun tafi makaranta. Amma Jibril bai san yana da ɗa ba ko? Kai na ɗaga masa, sai ya soma labarta mana yadda Jibril yake son ɗa da kuma irin halin rayuwar da ya shiga bayan rabuwar mu. Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya bawa Baba Suleiman da Baba Ɗahiru, sannan ya miƙo mana bandar ɗin 'yan 1,000. Sannan ya yi mana sallama yana cewa yau ya zo kuma yanzu zai koma, dama saboda ni ya zo. Bayan sun tafi, inna ta zaunar da ni tana ta faɗa min maganganu akan rayuwa da kuma haƙuri, ganin irin kukan da nake. Na haƙura inna, amma ni ba zan taɓa komawa ba. Babu wanda zai tilasta miki komawa, amma ko dan ɗanki da ke tsakaninku ya kamata a ce kun yafi juna. Tashi ne na fita na koma ɗakinmu na zauna, na yi kuka sai da na ƙoshi, sannan na shirya na fito nema inna sallama. Gidan su Jidda na nufa, da mamanta muka fara gaisawa sannan na shiga ɗakinta. Sai ta juya min baya tana danna wayar da ke hannunta. Ban damu ba, na zauna a gefen katifarta na soma mata magana. Jiya na yi mafarkin ki Jidda. Na yi mafarki Mustapha zai cutar da ke. Ta yi banza da ni kamar bata ji ni ba. Ganin hakan ya sa na tashi zan fita, sai ta kira sunana. Nawara. Hawaye na gani a idanta. Ki yi haƙuri. Dawowa ne na zauna, sai na dafa ta na fashe da kuka sosai. Kwantar da ni ta yi a kafaɗarta sai da na yi kuka na gaji, sannan na labarta mata abin da ya faru tsakanina da Jibril da kuma iyayensa da suka zo gidanmu. Ki ƙara haƙuri Nawara, ba ga shi kin fara ganin sakamako ba? Ni dai abin da nake so ki yafe wa Mustapha. Zan yafe masa. Amma za ki iya. Sai kuma ta yi shiru. Tashi ki je karki makara. Ta faɗa, ni kuma na tashi sai ta rako ni har ƙofar gida, sannan na fice ita kuma ta koma. A hanya na haɗu da Mustapha, ina tunanin ita ta faɗa masa gani nan fitowa. Sai ya sha gabana da motarsa, sannan ya buɗe ya fito. Sai kuma ya kasa ce min komai, ya tsaya yana kallo na. Na yafe maka Mustapha, ka ɗauka kamar komai bai faru ba. Amma zan gargaɗe ka, kar ka sake shiga hanyata. Dan Allah dan Annabi ka fita daga hanyata. Ina faɗa haka na kama gabana na ci gaba da tafiya, na bar shi nan tsaye yana ta kallo na. Har na yi kamar zan bi ta gurin gidan su Bilal, duk da na san wannan lokacin baya gida yana gurin aiki. Sai kuma na bi hanyar da na saba bi. Na isa gurin aikin da misalin 12 saura kwata. Yau ma atamfar roba ce a jikina da gyale. Kai tsaye na wuce gurin aikina, zuciyata cike da son ganin Bilal. Sai dai ban san takamaiman inda yake aiki ba. Ina isa ƙofar ta buɗe min. Ofis ɗina na fara gyarawa sannan na shiga nashi ofis ɗin. Baya ciki, hakan ya nuna min cewa bai shigo ba kenan. Sai da na gama gyara komai sannan na fito. Ko da na dawo nawa ofis ɗin, wato ofis ɗin farko, wayata na ringin alamar kira. Ko da na duba sai na ga namba Zinatu. Da fari na yi mamakin ganin sunanta yayi a fiyarin a wayata. Sai kuma na tuna, Rabi ta karɓi wayata ta ce za a saka min numbers ɗin mutane, su ma za a ba su tawa. Hakan ya sa na danna picking na kara a kunne. Nawara, Don Allah ki sako hawa na biyu yanzu. Me zan yi? Don Allah dai ki sako, Bilal ne yake neman ki. Ok. Cikin hanzari na fita na shiga lifta. A hawa na biyu na sauka, komai na gurin gilas ne. Ma'ana wani ma'aikacin yana iya hango ɗan uwansa. Haka na riƙa duba sunayen da ke gurin har na kai ga wanda aka rubuta Bilal Usman. Na tura na shiga. Sai na samu ɗakin cike da mutane duka a tsaitsaye. Wani ƙaton kek ne a gaban Bilal da wuƙa a ciki. Ina shigowa sai hankalinsa ya dawo kaina kamar mara gaskiya. San baya cikin farin ciki, kamar ba shi ake waƙar happy birthday ba. Kasa jurewa ne sai idanuwana suka cika da ƙwalla. Shi kuma ya gagara karɓar kek ɗin wanda Zinatu take ƙoƙarin kai masa baki. Happy birthday, my dear. Shi kuma hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake, ni kawai yake kallo. Tana dab da kai masa kek ɗin baki sai ya yi saurin riƙe hannunta. Na gode. Haba Bilal, sai ka ce wani abu? Yau ne birthday ɗinka fa. Sake kai masa tai da ƙarfi har tana shafa masa ragowar da yake hannunta a fuska, tana dariya ita da mutanen da suke cikin ofis ɗin. Sannan ta juyo ta kalle ni. Ƙara so mana Nawara, zo mu yi farin ciki. No, ni ina da aikin da zan yi. Happy birthday, Bilal. Na faɗa idanuwa na cike da ƙwalla, sannan na juya na fito hawaye na bin fuskata. Ban yi nisa da tafiya ba na jiyo muryarsa yana kira na, ni kuma na ƙara sauri. Kamin ya ƙaraso inda nake har na shiga lifta. Ina sauka a hawa na biyar na shiga ofis ina kuka. Ko minti ɗaya ban yi da zama ba sai gashi ya zo gurin ƙofar. Ina kallonsa ta kwamfuta na ƙi buɗe masa, sai kuka kawai nake yi. Har ga Allah na ji zafin wannan abun. Da ya gaji da tsayuwa sai ya kira ni a waya. Ban ɗaga ba har ta ringin ta katse. Haka ya jera min kira har 13 amma ban ɗauka ba. Bai bar gurin ba sai da Jibril ya ƙaraso, sannan ya yi hanzarin barin gurin. Ni kuma na yi saurin tashi na share hawayena. Sai dai hakan bai hana shi fahimtar kuka na ba. Good morning. Na faɗa ina tsaye idanuwa na a ƙasa, muryata na bayyanar da kukana. A maimakon ya amsa min sai kawai ya ƙaraso gaban tebul ɗina yana kallon fuskata. Me kika yi ma kuka? Ba komai. Na faɗa idanuwana na ƙara cika da ƙwalla. Faɗa min mana, wa ya taɓa ki? Babu. Aikin ne ba kya so? Na kasa amsawa sai hawaye nake yi. Me Bilal ya zo yi nan? Me yasa kika ƙi buɗe masa? Ba komai. Ya daki tebur ɗina. Dole ne ki faɗa min abin da ya sa gimbiyata ta zubar da wannan hawayen mai daraja da tsada. Ya faɗa kamar ba shi yake maganar ba, fuskarsa babu alamun wasa sai ma ƙara haɗe rai da ya yi. Kawai ya zo ya bani haƙuri ne. Ya baki haƙuri a kan me? Yau ya yi birthday, shi ne ya celebrating tare da Zinatu. Kallo na ya tsaya yi sosai kamar mai karanta wani abu a fuskata. Sai kuma ya ƙyalƙyale da dariya har sai da ofis ɗin ya ɗauka gaba ɗaya ya amsa amansa. Wow, wow, wow. So, kenan yana nufin dama Zinatu yake so ba ke ba? Dama can ba saurayinki ba ne ko? Ko kuma ganin yadda nake hawaye ya sa shi saurin rufe baki yana gimtse dariyar da ke cinsa. To shi kenan, kwantar da hankalinki Naj babe, zan yi musu magana dukansu. Yana faɗa haka ya nufi ofis ɗinsa sai ci gaba da dariya yake yi. Kamar cikinsa zai fashe haka yake ta min dariya. Ni kuma na zauna a gurin hawaye na ta min zuba, zuciyata kuma na mugun zafi. Jibril bai shiga ofis ɗin da daɗin rai ba, amma wannan labarin ya faranta masa rai sosai. Da kyau, ya furta yana ƙoƙarin zama. Abin da ya fi tsaya masa a rai shine Zinatu. Da gaske tana son shi? Ko kuma kawai ta yi ne a matsayin abokiya, ita kuma Nawara kishi ya rufe ta. Wow! Ya furta yana ɗora ƙafarsa ɗaya a saman ɗaya yana lilo da kujerar. Allah ya ƙara raba kanku. Bayan kamar minti 30 Nawara ta shigo ofis ɗin idanta a ƙasa. Kana buƙatar wani abun ne? Kallonta yake. Ya ji daɗin abin da ya faru, amma wannan halin da take ciki baya son shi. Ga hawayen da ta kasa dainawa har yanzu. Ya san tana jin kwatankwacin irin zafin da yake ji a duk lokacin da ta kula wani ba shi ba. Miƙa hannu ya zai riƙo hannunta sai ta janye ta yi cikinsa da masifa. Wai me yasa kake son taɓa hannuna ne? Me yasa kuka ɗauki rungumar mace da taɓa hannunta a matsayin wayewa? Baka san zunubin da ke akwai a taɓa hannun macen da ba muharramarka ba? Baka da rayuwa mai kyau, Jibril. Uffan bai ce mata ba har ta juya ta fita. Sai dai maganganunta suna masa zafi. Baya jin daɗin yadda duk magana da ta zo mata baki take faɗa masa. Ciwon da ke damunsa ne ya taso masa har yana neman numfashinsa ya ɗauke. Sai da ya dinga sauke ajiyar zuciya yana dafe zuciyar tasa sannan ya samu sassauci. Har ya nufi firiza ya sha ruwa. Sai kuma ya buɗe durowarsa ya ɗauko koken ya zo ya zauna gaban teburinsa ya soma shaƙa. Sai ga Nawara ta shigo da takardu a hannunta. Tsayawa ya yana kallonta kamar yadda ita ma take kallonsa.
Kana da meeting da Paz Global Company misalin 12:30. Wannan kuma daga Dr. Ishak haka ne, za ka saka hannu a maida masa. Tana faɗa tana ɗora masa takardun a saman tebul ɗinsa. Kamar bai damu da ganin da ta yi masa ba, yana shan cocaine ɗin ya ɗauki pen ya saka hannu. Ita kuma ta juya ta fice ba tare da ta ce masa komai ba. Wayarsa ya ɗauka ya kira Siraj. Ka bincika? Eh, amma an ce ba ta da wani ɗa. Kuma binciken ya nuna bata ma taɓa yin ciki ba. Ya busar da iskar bakinsa don ba abin da yake son ji kenan ba. Ka tabbata? Yes, walimar da ka sa a shirya yau za a yi. Thank you, Siraj, a yi duk abin da ya dace. Ya katse kiran yana tunani. Sam zuciyarsa bata yadda babu ɗa a tsakaninsa da Nawara ba. Ji yake kamar Siraj dai bai yi binciken daidai ba, ko kuma Nawara ta sa a ɓoye masa ne. Rabi ya kira don jin yadda aka yi. Dama tun da ta kai kayan ta kira shi bai ɗauka ba, kuma ta aiko masa da saƙo bai buɗe ba. Good morning, sir. Ina jin ki. Na kira wayarka baka ɗaga ba, kuma na aiko maka da saƙo. An yi komai kamar yadda ka ce sa, sai dai ita kaɗai na yi masiyayyar. Ta faɗa da zumma ta ji abin da zai ce. Ta ce ba ta yi ma yaronta ba, don ita a zatanta Jibril ya san da shi. Eh, ai dama ita kaɗai za ki yi ma. Yana faɗa haka ya kashe wayar yana jin kansa kamar mara lafiya. 12 saura kwata Nawara ta sake dawowa ofis ɗin. Akwai abin da ya kamata mu je da shi gurin meeting ɗin ne? Eh, takardun kamfanin nan suna cikin can. Ya nuna mata wani ƙaton box wanda yake laƙe da ginin gurin. Ƙarasawa ta tana ƙoƙarin buɗewa amma ta kasa. Sai kin saka password. Me ya password ɗin? N11, A23, W21, W31, A33, R13, A. Sunanta ne jere sai mixing da aka yi da numbers. Tana saka password ɗin sai ya buɗe. Farkon box ɗin cocaine ce mai yawa. Na biyu kuma zinari ne irin wanda aka ciro a cikin ƙasa ba a sarrafa ba. Sai dollars wanda yake bi musu. Daga ƙarshe ne takardun suke. Duka zan ɗauko? Ki duba file ɗin da aka rubuta 001, shi za ki ɗauko. Daki-daki ta bisa har ta ga wanda yake magana a kai ta ɗauko, sannan ta mai da murfin box ɗin ta rufe, ta taso ta nufo gurin tebur ɗinsa. Me yasa kake son shan cocaine? Ya ja ragowar da ke hancinsa sannan ya ɗauke idonsa daga barin kallonta. Saboda ta rage min damuwa da ɓacin rai. Wa ya faɗa maka tana cire damuwa? Ya miƙe tsaye ya nufi gurin windo ya tsaya tare da saka hannayensa a cikin aljihunsa. A lokacin da na haukace akan tunaninki, na rabu da kowa, na watsar da dukkanin wani abokaina, sai Allah ya haɗa ni da Siraj. Shi ne kaɗai mutumin da ya taimaki rayuwata na fara dawowa mutum da wannan cocaine ɗin. A duk lokacin da na shaƙe ta, ina samun sassauci a kan tunaninki, musamman a lokacin da take buguna, ba kamar yanzu da bata min aiki ba. Amma me yasa to kake sha? Saboda ta zame min jiki. To idan har kana so ka kore damuwa, ka riƙa ɗaukar Alƙur'ani kana karantawa. Ina tunanin ka san illar wannan cocaine ɗin. Ya juyo ya kalle ta. Ba ni da wani zaɓi ne saboda tunaninki na fara shanta. Nawwara. Ba sake ce masa komai ba, na juyo na baro ofis ɗin. Zuciyata cike da rashin jin daɗin rayuwar da Jibril yake. Yanzu kaf family ɗinsa a rasa wanda zai tsaya ya faɗa masa gaskiya akan rayuwa? Babu mai iya ɓata lokacinsa ya zaunar da Jibril ko da na ɗan lokaci ne? Abin takaici ne namiji kamar sa a ce bai san abin da ya dace ba. Shikenan saboda bai da mahaifiya a raye, mahaifinsa ba zai iya zaunar da shi ya fahimci rayuwar ɗansa ba? Ni kaɗai ce zan iya canza rayuwar Jibril a yanzu, saboda ni kawai yake saurara. Ni ce kaɗai zan iya masa tsawa bai maida min ba. Dole ne na taimaka wa rayuwarsa, ko dan ɗana. Ba ni da wani zaɓi a yanzu wanda ya wuce wannan. Kuma ko na ƙi ko na so uban Nur ne, kuma dole wata rana Nur zai rayu da ubansa. Idan ba shi a tafarki mai kyau, ta ya Nur zai kalle shi? Tunanina kenan sai kuma wata zuciyar ta jefo min tambaya. Yanzu mutumin da ya wulaƙanta ki, ya nuna baki da muhimmanci a rayuwarsa. Mutumin da ya kira ki da annoba, ya sa aka kira ki da karuwa, ya ce ɗan da kike takama da shi ba nasa ba ne. Ya wulaƙanta mahaifinki, ya tozarta ki a idon duniya, ya ce ganin baƙin maciji ya fi masa ganinki. Shi za ki taimaka? Irin wannan mutumin za ki tausayawa? Wanda ya kasa baki taimako a lokacin da kike buƙatarsa, ya fifita karuwa a kanki? No, no, ba zan iya ba. Na furta a fili, idanuwa na cike da tsanarsa. Ya je ya ta yin rayuwar da yake ganin za ta fidda shi, ni babu ruwana a ciki. Ina rufe bakina ya fito daga ofis ɗin, ni kuma na miƙe tsaye na ɗauki takardun. Naj, ina ɗana? Wani wawan kallo na watsa masa. Ɗa kuma, ko cocaine ɗin ta fara bugunka ne? Ina cikin hayyacina, Na san abin da nake yi. Ina ɗana ko ‘'yata? Kana hauka Jibril, baka ma san abin da kake faɗa ba. Ina yin gaba na ji ya fusgo ni na faɗo ƙirjinsa, sai ya rungume ni ƙamƙam ya limshe ido. Ina jin yadda zuciyarsa ke mugun bugawa, numfashinsa kuma na fita da sauri. Iya ƙarfin da Allah ya bani da kuma dabara na saka wajen ganin na ƙwace kaina, amma na kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi, saboda ƙarfinsa ya ninka nawa sau 70. Ka sake ni ko na maka ihu. Ko kin yi ihu babu wanda zai zo. Ya faɗa idonsa a limshe yana ƙara kwantar da kaina a ƙirjinsa. Kina jin yadda zuciyata take bugawa ko Naj? Saboda ke. Idan baka sake ni ba, ba zan sake zuwa aikin nan ba. Dama saboda ka rinƙa min haka ka tirsasa ni yin aiki a tare da kai ko? Ya ɗora kansa a saman kaina. Ina ma za mu dawwama a haka. Ba zan sake zuwa aikin nan ba. Sai ya yi saurin saki na. Ina son ki sosai Naj. Ina miki irin son da wani namiji bai taɓa miki ba. Ni kuma ba na son. Na kasa ƙarasa saboda hannunsa da ya sa ya rufe min baki. Sai kuma ya duƙa ƙasan gwiwoyinsa ya haɗe hannayensa. Dan Allah dan Annabi Naj ki yafe min. Ki yafe min abin da na miki, dan Allah ki manta komai. O, da yake zuciyar mata da rauni sai na ji da ni ce da tuni na yafe mai. Abokan hira, wai Jibril bai cancanci a yafe mai haka ba kuwa? Shin, Nawara za ta yafe wa Jibril ko ba za ta yafe mishi ba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.